A ci gaba da ayyukan kwashe shara da hukumar kare muhalli ta jihar Katsina SEPA ke gudanarwa, ta kwashe shara a sama da unguwanni 12 da ke cikin garin Katsina. A ranar Lahadi 5 ga watan 11 na shekarar 2023, hukumar ta kare muhallin ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir Usman Amoga ta kwashe sharar a waɗannan unguwanni da ke cikin garin na Katsina. Unguwannin da hukumar ta kwashe sharar sun haɗa da Ƙofar 'Yan Ɗaka, Kwabran Ɗoruwa, Fagaci Kwatas, Farin Masallaci, Ɗaki Tara, Sabon Layi, Gidan Shema, Gidan Tati, Gwangwan, Ladan Wafa, Ƙofar Dirbi, Titin Goruba, Saran About na Steel Rolling. Dukkan waɗannan unguwanni da hukumar ta kwashe sharar, aikin ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Alhaji Kabir Usman Amoga tare da daraktocin hukumar da sauran ma'aikatan hukumar. Wasu daga cikin mazauna waɗannan unguwanni da hukumar ta gudanar da wannan aiki sun nuna jin daɗin su tare da godiya ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da shugaban hukumar ta kare muhalli Alhaji Kabir Usman Amoga.
Wannan watan mu ta wani daga wannan unguwa muna godiya, muna ƙara godiya, kuma muna ƙara godiya saboda an kawo abin da zai taimake mu da wannan ruwa ga share mun kowa ya gani. Kuma ina kira ga mutanen unguwa ko wato da Allah ya tsara a zuba ƙasa a duk sharar da za a kwaso a kawo ta zuwa in Allah da wani wata za ta zo ta kwashe mun insha Allah.
Wanda ya san shi ya sani kullum ne korafin al'umma kan wannan ɓangare da Allah ya bashi a zo a ga an share wa al'umma hawaye. Muna godiya kuma na cikin farin ciki da wannan aiki da ake.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media.